Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci kan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Kafin mu tsunduma tsunduma a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. To masu kallo dai, kamar yadda kuka sani, shirin namu yakan gayyato mana masana ne masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, mu tattauna da su kan wasu batutuwa da suke damun mu a cikin al'umma. To sai dai yau shirin namu ya sha bamban. Duk da dai kusan dai abubuwan dai da muke tattaunawa ɗin ne shine za mu tattauna a yau. Ku biyo mu domin ganin yadda abin zai kasance. A daidai lokacin da muke ci gaba da mu kawo muku shirin, in ba ku manta ba, tun daga lokacin da ƙungiyoyin ƙwadago suka fara sanar da gudanar da yajin aikin da za su yi, muke kawo muku shiri game da haka, kuma muke muku bibiyan muku abubuwan da suke faruwa a lokacin wannan yajin aiki da kuma kawo muku matsaya inda aka tsaya daga bakin su, tun daga ɓarayin ƙungiyar ƙwadago ne zuwa gwamnatin tarayya. Wannan dai yajin aikin ya samo asali ne tun daga lokacin da gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur. Duba da ganin irin matsin rayuwa da ake fama da shi, al'umma ke fama da shi, hakan ya sanya ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci a yi wa ma'aikata ƙarin albashi, duba da yanayin irin zirga-zirga da ake gudanarwa, abubuwan da rayuwan ya riga dai ya yi matsi sosai, a inda suka buƙaci a ƙara wa ƙarancin albashi akan naira miliyan 1. Ana haka ƙungiyar ƙwadagon ta dawo akan naira 615,000. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta yi tayin wannan ƙarin albashi akan naira 48,000. Daga bisani ta dawo 54,000. Kana ta ƙara dai ta ce ta ƙara 57,000. Duk da haka dai ƙungiyar ƙwadago suna nan akan bakansu kan cewa ƙarancin albashi 615,000. Daga bisani gwamnatin tarayya ta kulle akan mafi ƙarancin albashi abin da za ta iya biya shine 60,000, wato naira 60,000. Su kuma a yayin da ƙungiyar ƙwadago suka ce ina sam ba su yarda da wannan tayi na naira 60,000 ba, sai dai albashi ya koma naira 490,000 kuma har da ɗoriya. A haka dai ake ta murzawa, ana murzawa, ana murzawa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadagon guda biyu, wato na NLC da TUC. Har yanzu ba a samu matsaya ba. Sai dai kuma wannan ƙungiyar ƙwadago sun riga sun yi ma yajin aikin talala na wasu 'yan kwanaki, yanda zai ba su damar zama su zauna su tattauna da gwamnatin tarayya, su gano, su warwara, su ƙulla, su tukka, su ƙulla har a samu matsaya inda za a tsaya akan wannan ƙarancin albashin. Ta wani ɓarayin kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kundin tsarin mafi ƙanƙantar albashi daga hannun ministan tattalin arziki na ƙasa, wato Wale Edun. Ya buƙaci da ya umarce shi da ya amsa a yanda kamar yadda ya umarce shi akan cewa ya kawo mishi wannan kundin domin ya duba a nemo inda za a samu mafita kan mafi ƙarancin albashi a hukumance. Dalilin da ya sa kenan Dimokuraɗiyya TV ta ce to bari ta fita, tunda ta ji ra'ayoyin, ta ji batun ƙungiyoyin ƙwadagon biyu da gwamnatin tarayya, duk yadda suke ta tattauna, tunda har yanzu dai suna nan akan teburi ana ta murzawa har a nemo matsaya. Hakan ya sa muka ce to bari mu fita mu ji ra'ayoyin al'umma mabambanta dangane ga wannan batun.
To ku biyo mu ku ji yadda za ku ji ra'ayoyin mutane mabambanta.
Tsakani da Allah, cikin yanayin nan da ake ciki, abinci ma kawai yanzu misali an ce kana ɗaukan albashi, kana ɗaukan 100,000 ma misali ko 200,000, abincin da zaka ci, ga kuɗin makarantar yara, ga kuɗin ga ƴan uwanka, kana aka ce kana aikin gwamnati, duk idan wata ya ƙare kowa zai zo ka ɗan taimaka mai, saboda dole zaki ga wannan yafi wannan ƙarfi. Yanzu da yawa akwai wanda na sani za ga motocin sun ajiye saboda me? Mai yayi tsada, abinci yayi tsada, ba wani abu mai sauƙi, babu sauƙi a ciki. To ya kamata gwamnati ta duba Allah, ta duba Annabi, lallai ta ƙara musu albashin nan saboda halin da ake ciki, ana cikin wani mawuyacin hali.
Amma a tunaninka, kana tunanin cewa gwamnati za ta biya wannan kuɗin da ƙungiyar ƙwadago ta nema?
Eh to, ba lallai ba ne ta biya, a ce ta biya 5% misali, ko da an samu a ce ya kai misali, tunda suna neman 400,000 da wani abu ne ko, to ya kai kamar 600 misali ko ɗari to ɗari, to ya kai kamar 500. In ma ya kai kamar 500, wannan halin da muke ciki yanzu an baka 500,000 ba wani abu ne. Yanzu na lissafa miki a take a nan gurin abin da nake ci a rana, kin ga aiki nake yi na wannan, to sai kai mamaki abin da mutum zai ci a rana. A rana sai ka ci sama da 5,000. To in kika riga kika lissafa, kai ma'aikacin gwamnati, ga kuɗin makarantar yara, ga kuɗin man da zaka samu abin da ka. To amma abin da muke so da gwamnatin nan, tsakani da Allah, ta duba Allah, ta duba Annabi. Wannan abu kowa yana ciki, da ma'aikacin gwamnatin da wanda baya aikin gwamnati, kowa yana cikin wannan mawuyacin halin da ake ciki. Menene wanda mutane za su samu sauƙi a kai? Mu abin da muke gani, man nan ya ƙasa, idan ya ƙasa komai zai sauka. Idan aka ce an ƙara ma'aikata albashi fa, akwai wani abu fa a ƙasa fa, saboda in ba wani ikon Allah ba, gani zaka komai kuma ya ƙara hawa.
To yanzu wane kira za ka yi ga gwamnati?
To ni dai ina kira da gwamnati, dan Allah dan Annabi, ta duba mulkin nan tana yi ne dan al'umma, ba wai tana yi ne dan ƙashin kanta ba. Abinda mutane suke so shi ya kamata a ce ita ma tana so. Ta duba ta kyautata ma'aikatan nan, a ba su abin da suke so, a kuma rage mutane raɗaɗin abin da suke ciki. Man nan da Allah ɗan sassauƙa mutane da Allah.
Maganan gaskiya, a yanayin tsadar rayuwa da muke fama da shi a ƙasar nan, albashi 30,000 ba zai ishi mutum ba. Shine gaskiyar magana. In an yi ƙari ko ya kai 400,000n ba laifi ba ne. Saboda ɗan siyasa ɗaya za ki iya ji yau a labarai ya saci kuɗin da za a iya biyan duka talakawan Najeriya albashi. So ni a nawa ra'ayin, ƙarin albashi ba laifi ba ne, kuma zai amfane su, zai amfane mu ma 'yan kasuwa. Saboda muna daga zaune, kin ga an ba su albashi, kasuwa suke zuwa su kawo kuɗin. So zai zamana arzikin da ya yawaita a cikin ƙasa.
Amma a tunaninka, kana tunanin gwamnati za ta iya biyan wannan kuɗi?
Gwamnati za ta iya biya sosai ma. A'a, ba ki ga 'yan majalisunmu ba, daga zuwansu kowa mota wajen miliyan 200 aka sai mai ba? Ai gwamnati za ta iya biya. Karnukan da ke fadar gwamnatin tarayya nawa ake ciyar da su a kullum? Fiye da mafi ƙarancin albashi. Maganan ma cewa gwamnati ba za ta iya biya ba, ba ta taso ba. Gwamnati za ta biya, muna da kuɗin da za mu biya. Shine gaskiyar magana.
To yanzu wane kira za ka yi ga gwamnati?
To muna kira ga gwamnatin tarayya ta duba wannan al'amarin. Jiya mun ji an ce sun yi ma ma'aikatan shari'a ƙarin kuɗi wajen kaso 300. So su ma ma'aikatan general, ma'aikata ya kamata a duba su a yi ƙarin albashi, da yake mai girma shugaban ƙasa yanzu yakan ji koken 'yan ƙasa ba kamar gwamnatocin da suka wuce ba. Muna fatan ya duba al'amarin, ba sai ƙungiyar ƙwadago ta ƙara komawa wani yajin aikin ba.
To yanzu wane kira za ka yi ma ƙungiyar ƙwadago?
To kiran da za mu yi akan ƙungiyar ƙwadago, kin ga ƙungiyar ƙwadago mu daman maganan gaskiya ba mu da wani yaƙini 100% a kansu cewa za su tsaya su yi ta yajin aikin nan har sai buƙata ta biya. So shine gaskiyar magana. Kiran da za mu musu, ya kamata su canja yadda suke aiwatar da ayyukansu.
Amma a tunanina, idan aka ci gaba da shiga yajin aiki nan, ba ka tunanin za a shiga haƙƙin mutane da yawa?
Haƙƙin mutane already an riga an shiga. Ko da yaushe a cikin shiga haƙƙin mutane ake ciki. Me yasa na ce ko da yaushe cikin shiga haƙƙin mutane ake? Ana sai da buhun shinkafa na gida wajen 60,000 da wani abu a Najeriya. Mutum mafi ƙarancin albashi ana biyan shi 30,000. Kuɗin lafiya mutum zai biya da shi, kuɗin transport ɗin zuwa wajen aiki mutum zai biya, abinci in ya je wajen aiki zai ci da shi, ko kuma iyalan shi zai ba. Kin gane? So already a cikin situation ake. Yanzu ana neman ya za a fita daga cikin situation ne.
Shi kuma daman ciwo da ciwo ake gyara shi.
Wannan ƙuduri na ƙungiyar ƙwadago ya deserve gaskiya, ya cancanta a biya hakan. Because in kika duba kiga irin yanayin da ake tafiyar da rayuwar yanzu, abubuwa gaskiya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in kika ɗauki shinkafa, bari mu fara da shi, tunda mu za mu fara da abinci ne. In kika ɗauki yanzu ana siyan buhun shinkafa, an waye gari yau ana siyan buhun shinkafa naira 95,000. Makarantar yara, asibiti, wani ma gidan haya yake. To ana biyan 65,000, nawa me zai ma 65,000? 65,000 ba zai ma komai ba ai. Kin gani? Ya kamata a biya hakan. Hakan ma wani manage zai yi. Saboda yana da, za ki samu wani yana da mata biyu ko mata huɗu, yana da yara 10, wani yana da yara 15, ana biyan musu kuɗin makarantar su nawa ne? Kin gani? Ya kamata a biya hakan.
Yanzu amma kana tunanin cewa gwamnati za ta iya biyan wannan kuɗi?
Za su iya biya mana. Saboda akwai. Ai da babu ne shi, inda babu ma ba za a yi creating ma yajin aikin ba, akwai. Kuma su sun san inda kuɗin suke tafiya. Kuma da ke tafiya bai da amfani.
To yanzu wane kira za ka yi ma ƙungiyar ƙwadago a kan wannan, wato su dage a kan wannan amount da suka kira ne, ko idan an nemi ragi za su iya ragewa?
Eh to, ai maslaha ake nema na al'umma, tunda ba ana yi dan ba na mantawa mutane suna faɗin cewa wannan kamar interest ɗinsu ne. In aka fara sai a janye, in aka fara sai a janye. Ya kamata in sun kira su a zo a nemi maslaha, amma ya kamata maslahan da za a nema su riƙe wuta akan ko da ba a samu kashi 8 ba, a samu kamar ko kashi 7 haka, ko 7 ko 6.5 ko 7.
To yanzu wane kira za ka yi wa gwamnati?
Kiran za mu yi su kuma su ji tsoron Allah, su waiwayi talakawansu. Dan mutane suna faɗin cewa gaskiya ba ruwansu da talakawa, kurin tsakaninsu daga su sai 'ya'yansu. Ba na mantawa, I'm sorry to say, ana yawan cewa lokacin da gwamnatin baya wancan wancan da ta shuɗe, don ba kama suna, in suna waiwayan al'ummarsu ko talakawansu da suke cikin jam'iyyansu, suna zuwa su samo abu, zo su rarraba ma mutane, yana ɗan rage mutane raɗaɗi. To amma yanzu 'yan siyasan da suke kusa da su, su kansu gwamnatin sun maƙala hannunsu, ba sa taimakon kowa.
Mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan ƙasa namu. Dan tsakani da Allah, ma'aikaci a Najeriya yana cikin wani hali mawuyaci. Tsakani da Allah, gwamnati ba ta abin da ya dace tsakaninta da ma'aikatan da suke aiki da ita. Kuma abin da ya kamata gwamnati ta yi ba shi take yi ba. Abin da ya kamata ta duba ta yi ba shi take yi ba. Yanzu tsakani da Allah, ta yaya za a ce naira 60,000 zai isa ma'aikaci a gidansa a wannan tsadar rayuwa da ake ciki? Ki duba ki gani ba, kullum farashin kayayyaki hauhawa suke yi. Kuma yau gwamnatin nan da za ta iya ta controlling price na kayayyaki, to maybe ma'aikaci zai iya samun sauƙi. Maybe sai ki ga 60,000 ɗin ya ɗan kulle mai wani waje. To amma tsakani da Allah, ta ya za a yi a ce 60,000 ya isa ma'aikaci? Ba zai yiwu ba. Ka biya kuɗin mota ka tafi wajen aiki, ka biya kuɗin mota ka dawo, kuma gidanka ana expecting ka zo da wani abu da za a ci, kuma za ka ci abinci a wurin aikin nan, kuma ‘'ya'yanka suna iya kamuwa da cuta, ko matarka ta kamu da cuta, ko kuma kai kanka ka kamu da cuta, za ka biya kuɗin asibiti. Yanzu dan Allah a cikin 60,000 ɗin nan me za ka iya kai da shi? Ba zai yiwu ba. So ni ina goyon bayan ita ƙungiyar ƙwadago, tsakani da Allah ina goyon bayan su. Ko da a ce ba a samu wannan 400 da nawa ne da suka ce suna, ko da a ce ba a samu ba, a ce ma'aikaci a Najeriya yana samun 200,000 ko 150, wanda shi ne zai iya ɗan iya covering wasu abubuwa da zai shi ma ɗin ba ko zai ishe shi ba ne, a'a, a manage a ce an tsaya 200 ko 150. To amma ka ba ma ma'aikaci 60,000, wani irin aiki kake so ma ya maka? Shi yasa gashi nan cin hanci yayi yawa. Duk wanda ka taɓa yanzu kawai so yake.
Yanzu amma kana tunanin gwamnati za ta iya biyan wannan kuɗi?
A'a, sosai kuwa, sosai kuwa.
Naira 400 da
Yanzu in kika duba expenditure na gwamnati, ai ko kuma in ce kuɗin da take samu ma na haraji kawai ya isa a ce ta iya biyan ma'aikata wannan kuɗin. Tana da hanyoyin samun kuɗi wanda su suka sani, su suka san kuma inda suke bi da wa'innan kuɗaɗe. Mu yanzu talakawa ba za mu ce ga ya ake da wannan kuɗaɗe ba, su suka san ya ake da su. Ana tafiya da su ta hanyar da ya dace, ba a tafiya da su ta hanyar da ya dace. Yanzu a gwamnatin baya an ce a'a, an shi kuɗaɗe a hannun wanda suka saci kuɗi, suka kai kaza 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 da sauransu. Me aka yi da su? Me aka yi da su? Kuma yau talaka in zai tambaya ya ce suna ina kuɗin, suna da wani bayani da za su yi mana? Babu. Yanzu misali kuɗaɗen da ake biyan 'yan majalisu, ni to me in kika ce in aka yi min magana 'yan majalisu, zan ce a scrapping ɗinsu ma kawai dan ba su da amfani. A gaya min amfanin 'yan majalisa da ake ware musu ire-iren wa'innan kuɗaɗe, ana siyan musu manya-manyan motoci, ana ba su kuɗin gidaje, ana ba su kuɗin waye, kuɗin waye, kuɗin waye. Me amfanin shi? Wanda ga talakawa a cikin yunwa, a cikin masifa, ga issue na insecurity ya matsa wa mutane, duk ba za a zo a yi maganin wayannan abubuwa ba.
Yanzu wane kira za ka yi wa gwamnati?
A ita gwamnati kiran da zan mata shine ta waiwayi talaka. Talaka nan da shi ke zaɓanta, ta gane cewa talakan nan shi ke zaɓanta, fahimci cewa in ba talakan nan ba ta.
Yanzu kana so gwamnati ta duba ma ma'aikata, ta yi musu ƙari akan abin da ƙungiyar ƙwadago ta faɗa?
Ai wannan ya ma zama dole ne, ai kaman dole ne ma, tunda haƙƙinsu ne. Ai ba ma maganan wai ka ce wai ya kamata, a'a, ba ai dole ne.
Yanzu wane kira za ka yi wa ƙungiyar ƙwadago?
A ni ƙungiyar ƙwadago a wannan karan ba su taɓa yin abin da ya burge ni irin na wannan karan ba, saboda da muna ji a ce su kamar 'yan amshin shata ne, in an kira su an ba su ɗan wani abu. To amma a wannan karan sun nuna mana cewa eh, lalle lalle suna yi don talaka ne. Tunda ki duba ki gani, ba a taɓa yajin aiki irin wannan ba. An shutdown komai, national grid ya tafi, airport an kulle, duk wani abu na more rayuwa wanda su ma za su ji daɗi.
A lokacin da aka shiga yajin aiki, ya ka kasance, ya ka ji?
A'a, ba daɗi gaskiya, ba daɗi, amma ya ka iya, ya ka iya ka zo wurin sana'an ka ma ba wanda zai zo ya ce ka kawo abu kaza, ai wani masifa ne. Ka kasa kayan ka ba wanda ya zo siya, masifa ne ai. So ni na ji daɗin yadda suka yi. Tabbas mun sha wahala, amma na san nan gaba za mu ji daɗi.
To, a gaskiya abin da ƙungiyar ƙwadago ta faɗa ya yi daidai ga al'umman ƙasa. Saboda ɗan albashin da gwamnati take biyan mutane gaskiya bai taka kara ya karya ba. Amma yin wannan ƙoƙarin da ƙungiyar ƙwadago ta yi, ya kamata mutane da na ƙasa da na sama da na duniya ma gabaki ɗaya ma su mara mata baya. Don saboda shi ne aka san cewa ana jin ƙan al'umma ta wurin gyara musu albashi. Don saboda ɗan wannan albashin da ake biya na 35,000 ne ko A wata jihar ma an ce 5,000 ma suke biya.
Wata jihar ma har 5,000.
To, a balantana sauran private sectors. Ya kamata gwamnati ta duba, ta yi nazari, ta taimaki al'ummar ƙasa, ita ma ta taimaki kanta, domin ba ita ce gwamnati ba, al'umman da take mulka su ne gwamnati. Haka ta yi ƙoƙari ta biya kamar yadda ƙungiyar ƙwadago take nema a biya ɗin haka. Idan ta biya haka ɗin ma bai ɓaci ba. Don saboda aka haɗa da wasu ƙasashen, akwai masu karɓar 500,000 albashi a wata, akwai masu karɓar 400,000. To, don haka mu idan an ce a biya wannan abun, gwamnati kada ta yi wani ƙasa a gwiwa, kawai ta amince ta biya haka kawai. Domin shi ne ta nan al'ummar ƙasa za su san cewa gwamnati tana tare da su kuma tana son su ɗin. Tare da sauran mutane za su yi murna, kuma yin haka ɗin ma shi zai sa har ta ƙara marmarin ta ƙara tsayawa har mutane su ƙara zaɓen ta.
To wani fata za ka yi, ko in ce wani kira za ka yi wa gwamnati?
A gwamnati muna mata fatan alheri tunda ta ɗauko ta wannan hanyar, tunda ita tana jiran ne gwamnati, ƙungiyar ƙwadago Da sakataren gwamnatin tarayya da sauransu ɗin, duk abin da suka aiwatar tana jira ne ta sa hannu kawai. To ai jama'a sai suna jin daɗi da hakan ma da gwamnati ta nuna. Allah ya sa.
A tunaninka gwamnati za ta biya kuɗi ko?
A muna fata ai.
To wani kira za ka yi gare su?
Ga gwamnati.
Gwamnatin tarayya.
To a gwamnati muna kira da Allah ta hanzarta ɗaukan wannan mataki na sa hannu domin a biya wannan albashin.
To amma kar ka manta gwamnati fa cewa ta yi 60,000 za ta yi.
Eh, a gwamnati ai ita ma tayi ne ta yi ai, kamar ciniki ne ake yi ai, kamar a kasuwa ne ka je kana son abu ka siya, kuna ciniki da mai kaya da mai siya. To shi ne muke fatan ita ma gwamnati dai ɗin ta ƙara ta kai sosai inda ake so ɗin.
To yanzu wani kira za ka yi ga ƙungiyar ƙwadago?
A ƙungiyar ƙwadago kam muna kira ɗin gaskiya inda ta jajirce haka ɗin, tana yin haka ɗin, to hakan da take yayi kyau. Jama'an ƙasa dama sun saba cewa a shekarun baya cewa ƙungiyar ƙwadago in ta fara yi, daga baya za a zo za a siye ta. Za a daidaita da ita har ta zo ta ma manta da magana kanta. Amma wannan karan kam gaskiya jama'a suna yabawa da ƙungiya ƙoƙarin da take yi. Sun ga sun jajirce kuma su tsaya akan haka ɗin. Allah dai ya taimake mu gabaki ɗaya da ƙungiyar ƙwadagon da ita gwamnatin tarayya.
To madalla masu kallo, kun dai ga yanda kun dai ji irin ra'ayoyin da mutane mabambanta, kowane ya faɗi nashi. Wasu suna goyon bayan ƙungiyar ƙwadago, ko da yake mafi yawanci suna goyon bayan ƙungiyar ƙwadago ne, ganin yadda cewa duba da ganin yanayin cewa al'umman nan su suka zaɓi wannan gwamnati, kuma gwamnati dole ta fito ta yi wa al'umma abin da suke so. Ganin cewa idan an ƙara ma ma'aikaci albashi, su ma kuma 'yan kasuwa za su samu, za a zo a yi cinikayya, zai zamana cewa tattalin arziki yana daɗa ƙaruwa a ƙasa, kuɗaɗen shiga suna daɗa ƙaruwa. Idan har babu, ya zamana cewa ƙarancin albashin bai kai wannan abin da ake so ba, su a ganin suna ganin cewa kaman yana kawo ma ƙasa koma baya, duba da ganin cewa wasu na faɗin cewa yajin aiki na ƙara zubar ma da ƙasa mutunci kuma yana maida tattalin arzikin ƙasa baya. A don haka waɗanda aka yi domin su ya kamata a ce su duba, gwamnati ta duba, su ma kuma ƙungiyoyin ƙwadagon su duba su ga abin da ya yi domin dai a yi abin da ya dace, a haɗu a haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe gabaki ɗaya. Duk da dai mutane sun koka kan cewa su ma ƙungiyar ƙwadago wani lokaci akan ɗan lasa musu wani abu, sai su koma sai su shiru akan batun, sai an wani lokaci kuma sai su yi kuma kamar an ɗan tsungulo sai su taso da batun. To masu kallo, kun dai ji yadda shirin ya kasance. Duka duka a nan za mu jalin zamun shirin. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta: Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ba mu gudunmawa ko ɗaukar nauyi, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai waɗanda suka ɗauke ni kuka gan mu, wato masu tagwayen suna Ibrahim IBY da kuma Ibrahim Makama. Sai kuma wanda ya gyara kuka ji mu kuka gan mu rangaɗas, Malam Aminu Almuhandis. Ni Zainab Idris a koda yaushe nake cewa ina kwana.